Lokacin da aka kashe matasa a unguwar Kurna da Rijiyar Lemo da kuma Ƙofar Nasarawa, jami'an tsaron 'yan sanda sai suka bige da batun an sace musu signboard ɗinsu na Bacirawa. Suka ƙi ɗaukan mataki akan jami'an 'yan sandan da ake zargi da kashe matasa yayin gudanar da wannan zanga-zanga. Kamar yadda ɗan jarida Jafar Jafar ya yi zargi, kuma ya wallafa a shafinsa kamar yadda kuke gani a rubuce. Wanda idan za ku iya tunawa, yayin zanga-zangar da aka gudanar a ranar 1 ga watan Agustan shekarar 2024, an hangi signboard ɗin jami'an tsaron 'yan sanda a jihar Kano, wanda aka hangi wani matashi ya kijo shi yana jansa a ƙasa da sunan ya ja tasa ganimar. Inda daga bisani rundunar 'yan sanda ta maganta a kai har ta kai matakin da aka samar da sabon signboard ɗin jami'an tsaron na 'yan sanda. Wanda kuma idan za ku iya tunawa dai duka a wannan lokacin, da yawa daga cikin al'umma sun yi ƙorafe-ƙorafe da zargin cewar jami'an tsaro sun harba bindiga tare da samun 'ya'yayensu daban-daban, wanda da dama daga cikin su ma tuni rai yayi halinsu a wannan lokaci. Yaya kuke kallon wannan batu na Jafar Jafar? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.